Ina kake ta janmu ne kamar tinkiya kana ta tafiya da mu ba ka ma san gidan ba ne?
To ba lalibi ake ba?
Dama baka sani ba ne ka jawo mu ta nan?
Nema za mu je, kuma in dai mun je sai mun nemo shi.
Dama he baka san gidan ba.
Ban gane ban ni na ce maka ban sani ba?
To kace lalume lalume kuma.
To ai ba ni ban ce maka kai ne ba Hausa bakinka.
To.
Kai ne Hausa ba ta ishe ka ba, me wani lalume lalume?
Kai kai. In kai bulbuli yanzu maskara ya min diya.
Kai kai kai, wannan harbe harben iska duk ba zai kai ka ga wannan ba. Kai bari fa ka ji yanda na fahimci iskancin ka ya ƙara gaba. Ka fahimci madafan iko na sun ragu. To addu'a nake Allah ya bani iko da nasara, mukamai nasu da hannuna, wallahi na kwabe ka.
Ka daɗe baka kwabe ni ba.
To za mu gani ai. Kai ta kuka wallahi ba zan mayar ka ba.
Kai ni ba ina daidai da kai ba.
A to ni a kwance ka ganni. Ko? Ni a kwance ka ganni ba daidai nake da kai ba. Yani yanzu ni ko gata aka gani aka ce maka za ta yi aikin arziki, ai za ka ce a'a.
Ba noni mi.
Wallahi ni ma mu nani.
Kuma ba haka ba ne.
Wadi yatsa.
To kal ba haka ba, yanzu ya za a yi mu samu gidan, ni fa a gaje nake fa.
To ka biyo ni kawai. Mu ƙara gaba mu gani. Mu je ƙara.
Sallau.
Na'am mai gida.
Na ga alhajin ne yana ƙoƙarin ya ba mu matsala kan yarsa. Wane mataki kake ganin ya kamata mu ɗauka?
Oga, ina ganin abin da za mu yi kurin mu lallaɓa sa. Mu yi masa ladabi domin tabbas idan ba haka ba zai ba mu matsala.
Haka ne, amma na kamu da son yarinyar nan ba kaɗan ba. Na rantse da Asamadu, duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da yarinyar nan, idan ba sai na ba ƙasa ajiyarsa na shekara 50 ba, Allah ya ɗaure na.
Na san da haka oga, amma kuma tabbas sai mun bi shi a hankali.
Lallai cewar na fahimci hakan nima.
Amma fa mai gida na fahimta kamar ita ma yarinya tana son ta ba mu matsala.
Ka bar magana wannan yarinyar. Na san nan ba da jimawa ba za ta kamu da soyayya ta, kuma za ta soyayya alaƙa nan kusa.
Haka ne, amma tabbas idan muna son haka ta faru sai mun canza takonmu.
Canza taku? To canza taku kamar ya kenan?
Sai mun nuna ma yarinyar nan da iyayenta mu fa mutanen kirki ne. Wancan lokacin ma akasi ne aka samu.
Haka ne. Sallau, wannan shawarar taka ta yanzu ta ina za mu fara?
Ta kan yarinyar za mu fara. Ka fara sai zuciyarta da kyawawan ɗabi'u.
Wannan haka yake Sallau, amma hakan ba za ta taɓa samun damar yiwuwa ba sai da taimakon ku.
Babu matsala mai gida, in dai mu ne kar ka samu damuwa. Za ka samu haɗin kanmu kamar yadda kake buƙata.
Kai, ɗan bebiya, ƙaramin ɗan lawa, da fatan ka ji abin da muke.
Eh, na ji mai gida, na ji komai.
Kai, ka dalla yi mana shiru da Allah. Din na fahimci abin da kake son faɗa. Yi mana shiru, aka ƙara wata magana a nan. Da fatan in muka baka za ka yi magana, aka kai man gariba baka gama faɗa abin da kake son faɗa. Kai mana shiru kawai.
Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Hajara, to kun tsaya kun yi jigun-jigun, kun kasa ce mun komai. Me yake faruwa?
Baba, ki kwantar da hankalinki.
To.
Wannan ba wata magana ba ce wadda za ta tada hankalinki. Magana ce ni da ita.
To.
Babu wata matsala. Ba matsala.
Baba, wannan matsala ce babba, ƙarya yake miki.
Haba Hajara, mijin naki kike ƙaryatawa? Da ai ba haka kike ba. Me isa kika zama haka yanzu?
Baba, yayi abin da zan ƙaryata shi ne, shi yasa na ƙaryata shi.
Assalamu alaikum. Ina suke ƴaƴan marasa mutuncin?
Yawa. Ina ganin kamar katakon mu sun gare ko?
Eh, gaskiya oga ba su da.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da aiki.
Sannu da zuwa jiya.
Me ake buƙata ne?
Wallahi gado nake so da sif, shine nake so in ji farashin.
To Hajiya, ayin kika ce kayan ɗaki, dole sai kin bambance mana kayan ɗaki na matar aure ko kuma kayan ɗaki na budurwa.
Gadon da nake buƙata irin na 'yan mata, 'yan kwalisa, shi nake buƙata.
To, Hajiya, akwai gado wanda ake haɗa shi da sif. Shi akwai na 150,000, akwai na 120,000.
Yanzu babu wani sauƙi a ciki?
To Hajiya, abin da nake so ki fahimta, kin san masu inganci za a yi, kuma kaya sun tashi. Shi sa na gaya miki kawai gaskiyar farashin.
To shikenan. Abinda za mu yi da kai shine duk lokacin da na shirya sai na zo na same ka. Amma a yanzu akwai wani ƙarfen labule na da ya karye, nake so mu je ka gyara mu.
To, Ayuba, dan samu guduma ko? Bari sai na haɗa ki da yaro na sai ya je ya kafa.
Haba kai kuwa, dan Allah. Ni kawai kai nake so ka zo ka gyara mu.
Hajiya, ba zan ƙi taki ba, amma dai gidan ba nisa ko?
Ai ba nisa, shi yasa ma nake buƙatar ka zo ka gyara mu.
Ayuba, ɗauko min guduma.
Abin da kake min kamun adalci kenan.
Abin da ke so take ki kwantar da hankalinki. Aikin nan ana nan ana yi. Kin wancan katakon? Ai na gadon ku ne. Haɗawa kawai ya rage ai.
Kullum abin da kake gaya min kenan, duk sanda na zo abin da kake faɗa min kenan, hakan kuma bai kamata ba.
Saboda wannan 'yar iskar karuwa, shi yasa tun safe baka zo gidana ba?
Haba Kubra. Wannan kwastoma ta ce. Ya sa ki zo ki same ni da kwastoma ta kuma ki dinga ƙoƙarin kina so ki ci mata mutunci.
Kan rufe min baki, ban zo kanka ba tukunna.
Haba Kubra. Wannan wani irin abu ne? To bar na gaya miki. Ko matata ba ta yi min wannan kashe da kike min ba.
Kar ki sake ki sake ce min karuwa.
To idan na ce miki karuwa sai me? Barka jin gaya maka, duk ranar da na ƙara ganin ka da wata, billahi lazi sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba.
Ki haƙuri Kubra. Kin ji?
Dole rufe min baki, ka wuce mu tafi saboda ina son magana da kai. Iye, Sani, har wani ɗaga min murya kake? To barka jin gaya maka, kar ka kuskura ka sake min magana wata a gurin nan. Ka wuce mu tafi gida saboda ina son magana da kai.
Gida kuma?
Yanzu ko ba za ka je ba?
Yanzu fa na buɗe wajen. Shikenan, ba na kashe wayata.
To wuce mu tafi.
To mu je.
Da safe idan za ka dawo cikin gidan nan, ka taho min da ina irin wainan nan da ake saidawa. Mai miya, to ni ba mai miya nake buƙata ba. Mai kuli-kuli nake so ka kawo min gobe da safe.
Ya kamata ki fahimta. Tun safe nake gidan nan har yamma. Kuma akwai ayyukan da za a karɓa. Gaskiya gobe ba zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin cewar ba za ka zo ba kenan koya?
Ni ban ce haka ba. Amma ya kamata ki dinga ɗaga min ƙafa. Saboda akwai kayan bikin da ake so za a zo a karɓa. Kuma sati mai zuwa za a yi bikin nan.
To ka dinga bar wa yaranka suna yi mana. Ko dole sai ka tsaya ka yi da kanka?
Ya kamata ki gane.
Da kike magana yara ba komai za su iya ba. Kuma akwai abubuwa da dama wanda idona ake dubawa ake ba da aikin. Shi kansa in je in zauna a wajen yana da matuƙar muhimmanci, saboda wani in ya zo in bai ganni ba, ba zai ba da aikin ba. Ya kamata ki gane haka.
Kaga dan Allah ya isa. Naji. Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe. Domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Yanzu a ce ruwan da zaki wanka ko kuma ruwan da zaki amfani da shi sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa?
Ban gane ba za ka zo ka ja min ruwa ba. To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Kaga malam, dakata da Allah. Idan ka gaji da ni ne, sai ka gaya mu, sai me?
Shikenan. Zan zo gobe safen janyo miki.